Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami na ƙoƙarin shawo kan ɗan wasa Eden Hazard ya bi bayan ɗan wasa Lionel Messi da Sergio Busquets zuwa ƙungiyar ta Amurka, in ji Matt Relebo. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta yi wa ɗan wasan gabanta Harry Kane ta yin sabon kwantiragi wanda zai inganta albashinsa na fan 200,000 a duk mako. An bayyana cewa ɗan wasan bai da niyyar sanya hannu a kan sabon kwantiragi bayan buɗe kasuwar musayan 'yan wasan nan, amma dole ne a jira ya yanke hukunci na ƙarshe a kwanaki masu zuwa, in ji jaridar Guardians Football. A wani furici da ya yi, shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG Nasser Al-Khelaifi ya bayyana cewa, "Na yi matuƙar kaɗuwa lokacin da na ji Kylian Mbappe yana son ya bar ƙungiyar mu a matsayin ɗan wasa na kyauta. Mbappe ya kasance babban ɗan wasa kuma gwanin ɗan wasa wanda tafiyarsa a kyauta zai raunana babban kulab ɗin ƙasarsa. Na yi mamaki kuma na ji takaicin yanke hukuncinsa." Nasir Al-Khelaifi ya ƙara da cewa, "Matsayinmu yana da ƙarfi a kan ɗan wasan. Mbappe ba zai bar ƙungiyar mu a matsayin ɗan wasa na kyauta ba, hakan ba zai yiwu ba. Mafi kyawun ɗan wasa a duniya ba zai bar ƙungiyarsa a matsayin ɗan wasa na kyauta ba, hakan ba zai yiwu ba," in ji shugaban ya nanata. Makomar Mbappe tana buƙatar yanke shawara a mako mai zuwa ko kuma nan da makonni 2. Idan bai sabunta kwantiraginsa ba, ƙofa a buɗe take yanzu ya tafi. Muna son ya zauna, amma ba zai yiwu ya bar mu a matsayin ɗan wasa na kyauta ba. Gaskiyar ita ce, mafi kyawun ɗan wasa ba zai iya barin mu a matsayin ɗan wasa na kyauta ba. Hakan ba zai taɓa faruwa ba, in ji shugaban na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Wani labari ya bayyana cewa babban fifikon ɗan wasa Franck Kessie shine ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona aƙalla ƙarin kakar wasa guda ɗaya. Abin da zai sa ɗan wasan ya bar ƙungiyar a wannan lokacin shine tayi mai afki daga ƙungiyar Saudi Arabia. Tuni dai an bayyana cewa ƙungiyar Al Ahly ta yi tayin ɗan wasan, amma tayin bai gamsar da shi ba, in ji Matt Lebo. An bayyana cewa ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, Fred, shine ɗan wasan gasar Premier League na baya-bayan nan da ake alakanta shi da komawa Saudi Arabia. An bayyana cewa ƙungiyoyin Saudi Arabia sun shirya tsaf domin yin hamayya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham akan neman siyan ɗan wasan tsakiyar na Manchester United, in ji jaridar Daily Mail. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford na da ƙwarin gwiwa cewa za su iya siyan ɗan wasa Brennan Johnson duk da ƙin amincewa da tayinsu na farko da aka yi na fan miliyan 30. Amma an bayyana cewa ƙungiyarsa ta Nottingham Forest tana buƙatar a biya ta fan miliyan 50 domin ta amince ta siyar da ɗan wasan, in ji jaridar Daily Mail. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta yi tayin buɗe cinikin mai tsaron raga Andre Onana, wanda ta yi tayin biyan euro miliyan 40 da ƙarin euro miliyan 5. Amma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan tana son a biya ta jimillar euro miliyan 60, amma akwai tsammanin za a iya cimma yarjejeniyar tsakanin ƙungiyoyin guda biyu, in ji jaridar The Athletic FC. A nan kuma ƙungiyar Al-Ahli ta ƙasar Saudi Arabia na son sake haɗa 'yan wasa Sadio Mane da Roberto Firmino, kuma za ta zage damtse wajen ganin ta nemi ɗan wasan gaban na ƙasar Senegal wanda makomarsa ba ta da kyau a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. An bayyana cewa sauran ƙungiyoyin Saudi Arabia da dama su ma sun nuna sha'awarsu a kan ɗan wasa Mane, kuma suna jiran ganin ko ɗan wasan zai iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, in ji Fabrizio Romano. An tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fenerbahce yanzu suna duba takardu akan ƙa'idar yarjejeniya da shawarwari na ƙarshe akan cinikin ɗan wasa Arda Güler. An amince da tayin euro miliyan 20 tabbas. Ƙarin magana ita ce kuɗin haraji daga raɓasa sanya hannu na ɗan wasan. Tattaunawa tana kan matakin ƙarshe. Real Madrid ta shirya kammala komai sannan ta tsara zuwan ɗan wasa Arda ƙasar Sifaniya. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ta inganta zawarcin ɗan wasa Christian Pulisic. Sabuwar shawararta da tayinta a hukumance shine biyan euro miliyan 20 akan ɗan wasan, kamar yadda jaridar The Athletic ta rawaito. Tattaunawa na ci gaba, Pulisic yana son ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Milan a matsayin babban fifikonsa. An bayyana cewa ɗan wasan yana matsawa don ganin ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan. A hukumance an kuma tabbatar ɗan wasa Hakan Calhanoglu ya rattaba hannu akan sabuwar yarjejeniyar dogon lokaci tare da ƙungiyarsa ta Inter Milan. Kwantiragin da ɗan wasan ya sanya.
shine zai ƙare a Yunin shekarar 2027. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Eintracht Frankfurt ta tsara yin gwajin lafiyar ɗan wasa Robin Koch, yarjejeniyar da aka kammala. Yana shirin shiga ƙungiyar ta Jamus a matsayin aro daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United, kamar yadda jaridar Bild ta faɗa. Koch ya yarda da dukkan sharaɗan sirri na ƙungiyar ta Eintracht Frankfurt. An tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton suna aiki akan yarjejeniyar ɗan wasa Moises Caicedo. Tattaunawa ta kasance a hanyar tattaunawa kai tsaye ga ƙungiyoyin, kamar yadda aka bayyana a makon da ya gabata. An bayyana cewa ɗan wasa Caicedo ya amince ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a watannin da suka gabata. Kuma ƙulla yarjejeniyar da ƙungiyar ta Brighton shine abin da ya rage kawai bayan tattaunawa a kan cimma yarjejeniya tsakanin Chelsea da Caicedo. A nan kuma sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, Mason Mount, ya bayyana cewa na yi farin cikin son yin aiki a ƙarƙashin mai horarwa Erik ten Hag. Ba abu ne mai sauƙi ba ka bar kulob ɗinka na yarinta wanda ka girma a cikinsa. Mount ya ƙara da cewa amma Manchester United na tabbata za ta bani sabon ƙalubale mai ban sha'awa a matakina na gaba na aikin ƙwallon ƙafa. Mount ya ce na matsu, ba zan iya jiran kasancewa cikin shirin wannan ƙungiyar domin lashe manyan kofuna ba. An bayyana cewa bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta kammala yarjejeniyar siyan ɗan wasa Declan Rice, yanzu Arsenal ɗin ta kammala ƙulla yarjejeniya da ɗan wasa Jurrien Timber kamar yadda aka zata. Tattaunawa kai tsaye a yau domin amincewa akan yarjejeniyar biyan euro miliyan 40 da ƙarin euro miliyan 5. An bayyana cewa Timber zai sanya hannu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal zuwa watan Yunin shekarar 2028 bayan da ya nuna son koma ƙungiyar ta Arsenal kawai, kamar yadda Fabrizio Romano ya bayyana. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu. Ga nesa ta zo kurkusa, samar da ingantaccen ilimin zamani, tabbatar da nagartar koyarwar da ta dace, bayar da tarbiyya da iyaye za ku yi alfahari, sai makarantar Smart College of Health Science and Technology Kazaure. Da zarar yaranku sun samu gurbin karatu a makarantar Smart College, ɗan gajeren lokaci kawai suke buƙata su dace da hawa hanyar zama ɗaliban fasahar kimiyyar lafiya. Smart College makaranta ce da za ta koyar da yaranku ilimin kimiyyar fasahar lafiya. Darussan da makarantar Smart College of Health Science and Technology Kazaure ke koyarwa sun hada da Pharmacy Technicians, Biomedical Engineering, Community Health Extension Workers, Public Health Technicians, Reproductive Health, Medical X-ray Technicians. Yanzu ƙofar ma buɗe take domin makarantar Smart College of Health Science and Technology Kazaure ta fara bayar da admission na zangon karatun shekarar 2023 zuwa 2024. Za ku iya tuntuɓar malam babban wayar mu kamar haka: 07069943419 ko kuma 0706923.
4182 ko kuma a lambar waya 08143938159. Da zarar yaran ku sun samu gurbin karatu a makarantar Smart College of Health Science and Technology Kazaure, za ku tabbatar yaran ku sun samu makarantar cire shakku ba tare da ojora ba. Domin Smart College ta shirya bawa yaran ku ingantaccen ilimi da za su yi tinƙaho, ku kuma iyaye ku yi alfahari. Domin burinmu shine kyautata rayuwar yaranku da ikon Allah. Adireshinmu yana lamba 10 kan titin Amaryawa, kusa da gidan Alhaji Bashir Ado Kazaure, jihar Jigawan Najeriya. Makarantar Smart College of Health Science and Technology Kazaure makaranta ce da ke share takaicin taɓarɓarewa ilimin kimiyya da fasahar lafiya.